Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 43 na marubuciya Asma Babba, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Jannat tana kicin tana girkin abincin dare. Kamshi ya cika ɓangaren. Ƙara kwankwasa ƙofa ta ji, ta fito ta leƙa. Tana buɗewa ta ga Fauzan. Yau murna ta saki. Shi ma ya saki murmushi yana kare mata kallo yadda ta zuba kyau. Idanuwa ta rumshe musu. Idanuwa ta rumshe mishi, shi ma kalle ta ya ce, "Ki yi haƙuri." Ƙarasawa suka yi. Riko hannunta ya ce, "Kin ji ni shiru ko? Ki yi haƙuri matata. Kar ka damu, amma me ke faruwa ne, ko mama ce?" Kai ya ɗaga mata tare da riko hannunta. Duk kunyarsa ta hana ta sukuni yanda ya kura mata ido. Ita ma tana kallon shi tana mamakin wa Fauzan ne ya zama mijinta. Kallon shi ce ta ce, "Girki nake yi, bari na leƙa a kar ya ƙone. Mu je tare za mu ƙarasa girkin," ya faɗa. Suka koma kicin tana ƙarasa miya. Suna tare suna hira. Sai kika ji ne shiru babu labari. Eh, da na ga mama dai bata damu ba, to sai na ci ne na ɗauka lalle lafiyar ka kalau. Tunda da wani abu ne ya same ka, ai mama za ta gigice. Wallahi mama ce ta sace ni ta sa ni a wani ɗaki. Sai dai ta kawo min abinci na ci. Na sha abin da nake so ne wanka sai sallah shikenan. Ina tunanin ko ina kai. Allah sarki, ashe kana can. Kawu fa ya ɗauke mummy a wancan asibitin. Shi ma dai ya ce babu ziyara na ganinta. Allah ya ba mummy na lafiya, ta furta. Tana shirin sakin kuka, ya ce, "Karki kuka please. Na faɗa miki ne fa don ki ƙara yi mata addu'a." Girki ta gama tare suka dawo falo, ya ce, "Kar ki kai min dining, ba na son cin abinci a can, ajiye muna nan sai mu ci." A falo ta jera komai suka zauna a saman center carpet. Abincin a baki ya shiga bata na sai suna labari. Sai bayan kunya take ji. Ya ce, "Har yanzu kin kasa sakewa da ni." Cike da shagwaba ta ce, "To ai kai ne ka fito mana a Abbati." Dariya ya ce, "Ko kaɗan, sunan ma babu daɗi." Ta ce, "To ni wallahi da shi na fi sakewa, har yanzu kunyar ka nake ji. Murtala ne fa ya fito da ni, shine kika ga na samu na zo nan." Tsohon munafiki kenan, ka san fa lokacin da ya kai karar ka wajen su mama wai kana kula karuwa. Sai gashi har gidanmu ya zo, tsabar munafunci. Har gidanmu ya sani wanda ko kai baka sani ba. Nan Janna ta ba Fauzan labarin Murtala. Yanda ya zo ya ce ina son ta har gida. Janna ta ce, "Ai na so bai gudu ba wallahi, a ranar da sai mun masa rashin mutuncin da bai zata ba. Amma duk da haka dai ai ya sha duka." Fauzan ne ya ce, "Ai gwara da ba ku yi mishi abin da kuka yi niyya ba." Wayar Janna ce ta kara suna hira, tana daga ta gazi ce. Nan suka sha hira suna ta tsokanar ta, amarya amarya. Ta gama ta bawa Ramsi, nan ma suka yi hira. Da ga hirar tasu ba ta karewa ba ce, fusge wayar ya kashe. Ya yau na samu na ko fito daga hannun mama. Na zo don mu hira kuma za ki ɗauki hankalinki a waya. Ajiye wayar ya yi a gefensa. Mama ce ta dawo daga shopping, tana sauri ta koma ta kai Fauzan abinci kar ta shiga haƙƙinsa. Ta fito daga mota sai sauri take, Murtala ne ya leko da kansa daga cikin ɗaki. A hankali ya ce, "Oyoyo su matar sanata, an dawo kenan." Mama kuwa bata daɗe da shiga cikin ɓangaren ta ba ta fito tana kwala Murtala kira. Ya fito da gudu kamar mutumin kirki. Ya ce, "Maman kowa, gani ranki ya daɗe." Tsaki mama ta ja ta ce, "Kai kar ka kawo min hauka, ina ka ga Fauzan?" Murtala dama gulma yake so ya nuna ɓangaren Jannat. Ya ce, "Kina fita ya dinga kwala min kira ta window, ya ce na zo na buɗe shi. Ni ban san ke kika rufe shi ba, na buɗe masa ƙofa. Sannan ya ce ke ce kika sace shi. Ni kaina na ga rashin dacewa ka faɗa mahaifiyarka haka. Wai ke kika sace shi. Shi a gaskiya a shekarar nan yake so matarsa ta haihu. Dan Allah na buɗe shi ya tafi can." Ai kuwa ya tafi, ni dai na ce, "Oga, Allah ya raya. Ai zai wahala wata 9 cif kika ta haihu. Saboda yau da zafin sai tafi, kin ga ko sai ta Allah." Mama ce ta kwashe Murtala da Mariya sau biyu, ta ce, "Munafiki, dan ubanka, ba kai ka buɗe shi ba, zaka zo kana min munafunci? Zaka kana min munafuncin ɗana, kai ka isa ka haɗa ni da ɗan da na haifa? Kuma wallahi wannan shine last warning. Idan ka ƙara furta min maganar banza makamanciyar wannan, sai na sallame ka, mutumin banza kawai."
Kuma ka fito da mata ne maka aure, tunda na ga aure kake so. Murtala ne ya ce, ni Hajiya ina da matata da ɗana ɗaya a ƙauye. Yanzu mai kuɗi nake nema a birni wacce za ta yi wub da ni komai tsufanta. Matuƙar tana da kuɗi babu ruwana, biyayya zan mata, ta dinga ciyar da ni tana tufatar da ni. Zuciyata ta mutu tuni, in dai da kuɗi to zan zama mijin Hajiya. Sai ta aike na ina hawa motocinta. Dariya ba mama ta ce, Allah ya shirye ka. Ta wuce ɓangaren Fauzan a fusace. Ƙofar falon ta shiga kwankwasawa. Fauzan yana tare da Jannat. Duk sun tsorata jin muryar mama. Tana muryar mama ce take cewa, Fauzan, fito ko na tsine maka. Da sauri Jannat ta tashi tsaye, jikinta sai rawa sai rawa yake. Ta ce, dan Allah kar ka ja min zagi. Hannunta ya kamo ta fusge, ta ce, je ka dan Allah, bana so ta zagar min iyayena. Gwara ka je, please. Fauzan ya ce, wallahi sai na faɗa wa Abba yau ba gobe ba, yaushe zan zauna haka? Ƙofa ya buɗe ya fito ransa a ɓace, daga shi sai t-shirt ta tirikwata. Mama ya gani ranta a ɓace. Mama nan ta ji tausayin ɗanta, ita ba ta son aiko mata irin ziyara, ta haƙura tunda ɗan nata yana son matarsa. Ta ce, mu je koya ko na barka a nan ne, tunda na ga sai wani hahaɗe rai kake yi. Ya ce, mama, duk yanda kika gani yayi, mu je to. Ya ce ya koma ciki. Jannat ta ji tausayinsa ta ce, ka yi haƙuri. Ya ce, ba komai. Takalminsa ya ɗauka da hularsa ya fito. Murtala baki ya buɗe ya ce, kin ga matar nan ta iya ta sona gaba ba tausayi, wayo. Oh, amarya an barta ita kadai kenan. Ya tuntsire da dariya ya ce, har da wani tafiya ɗazu da sauri kamar an jefo shi, yanzu kalli yadda aka taso shi a gaba. Dariyar mugunta har da wani tuntsirewa da yake yi. Yana ganin za su haɗa ido da Fauzan ne wani shakunu ya tsaya. Yana shiga ɓangaren su ya tarar da Daɗi a zaune. Hamdala ya da ya ga daɗin shi ya dawo daga Lagos. Sanda zuwa ya mushi ya zauna suna ta hira. Mama ta zauna ita ma ta kasa ta tsare don ba ta son Fauzan ya faɗa wa Daɗi abin da take mishi. Hajiya Talatu kuwa ɓangaren Anne ta shiga, ta ce, Anne, ya kamata mu je mu ga kwaffa. Anne tana ɓallar goro ta ce, yau ai ya zama dole mu je, yarinya ta samu aure a banza ne? Ke ce idan na ce mu je sai ki canja rana. Anne tana tona goro an sha gogoro ta ce, ai ni Allah ɗaya zan ce miki ki yarda. Ƙaramin magana a gabana ba ta ƙaramin magana a gabana ita nake jujjuyawa. Yanzu mu tafi da yamma don ubanta ita kaɗai take son aure. Ni ma da zan samu matashi wallahi kuɗi zan kashe masa sosai na aure shi. Ai ba wuce aure ne ba. Talata ranta ta ce, ai gwara ma ki auren ki bar min gida na shana. A fili ta ce, ai yanzu matasa irin ku suke nema ido rufe, kuma ki ai da kwarin kiwa zai ce ke kika haifi baban Umar. Anna ta ce, Allah yar nan da gaske baki kalli kanki ba ne? Ai karki damu, za a samu miji. Shirya an jima mu tafi. Yamma na yi suka ci uban wanka. Anne baka isa ka ce ita ce kakar Jannat ba, saboda Allah ya bata tsufa mai kyau, ga kuɗi, ga abinci mai kyau, ga gyara, saboda ita bata yarda ta tsufa ba, har jan baki sawa take yi da saka gira. Suna isa gidan da wata arniyar mota, direba ya kai su har ciki ya shiga da su. Murtala an gama su kuɗi har rawar kafa yake yi, jiki yana bari. Anna ce ta kalli Murtala ta ce, yanzu dan Allah kamar wannan idan na kashe mishi kuɗi ai na yi dace. Kalle shi matashi dan Fulani, gashi dan gajere mai kyan sura. Kamar su ɗaya da baban Kabiru tsohon mijina, uban ɗana sanda yana yaro, yana mun kama da Malam Adamu tsohon mijina. Talatu ta ce, to ko da shi dai za a yi. Hanna ta ce, idan zai yarda me zai hana? Kin san mai ƙuruciya yana da daɗin sha'ani, wannan na shiga cikin ƙawaye ne ka nuna. Ko menene zan iya kashe mashi in dai zai yarda. Sai da suka gama maganganun su, Talatu so take Anna ta bar mata gida. Fitowa suka yi suna gadara. Mama ta leko ta windo ta ga su ne, fitowa ta yi har waje, amma ko iskar da ta kawo su bata kalla ba. Suka ce da Murtala, nuna mana ɓangaren yarmu. Murtala jiki yana rawa ya kai sa har can yana kallon Talatu yana zara ido. Ta burge shi, fara da ita gagayu. Talatu tsaki ta ce, kai me kake ta wani kallo na haka? Murtala ya ce, a'a, ni iya nake kalla. Ta yi kyau kamar ba tsohuwa ba. Talatu a da ta ce, mun samu dama. Sai ta ce, to ko kana son ta ne?
Murtala ne ya zaro ido ya ce, anya kuwa? Gaskiya a'a. Anna ta ce, kai irin mu mun fi yara, mun san ta kan duniya, kar nake kallon ka. Murtala a ransa sai ya mamaki. Wannan mutane ba ƙananan 'yan iska ba ne, har biya masa suke yi, dole Jannat ta zama karuwa. A har iyayen nata ma haka suke. A fili ce, duk abin da kika ce ai shi za a yi. Anna ce ta zaro kati ta mika Murtala. Ta ce, gashi, in ka ga na yi maka ka zo gidana zan aure ka. Murtala jiki yana rawa ya karɓi kati ya ce, iya ke za ki aure ni ma? Ba ni ne zan aure ki ba? To waye mai kuɗin? Ai ka gani zan aure ka. Murtala shiru yana maganar zuciya ce, wannan sun sha kaina. Har ɓangaren Jannat ya raka su ya ce, ku shiga, nan ne wajenta. Anna ta ce, kai dan wani gari ne? Ya ce, ai sadakar yalla ne ni, daga yankin Libya muke. Kai karkare na wani hankali. To kawai Murtala ya furta, nan ya koma bakin aiki. Mama ta koma ciki tana fushi. Ta ce, wallahi ni da gidana babu wata shegiya da za a kawo danginta su raina min hankali. Sai na kore ta a gidansu. Fauzan yana ji ta hana shi fita ya ce, ko na ce ta koma gidansu ne to. Dariya ba mama, ta san sarai me yake nufi. Wato ya ɗauke ta ya kai ta a gidansa. Shi za ta rainawa, shi zai raina mata hankali kenan, kamar bata san yaran zamani ba. Ta sake ya Fauzan ta yi gaba ta ce, mu je, ga iyayenta can sun zo. Za su yi mana wulakanci, bari mu je na gana da su. Fauzan ya kalli mama suka tafi ya ce, ba fa iyayenta ba ne mama. Ba za ki gane ba, wallahi Jannat mutuniyar kirki ce mama. Mama ta ce, sai ka bari wani lokacin na gani da kaina tukun. Ni kuma na yi alkawarin zan baka matarka. Ka ƙyale ni na gani tukunna har na gamsu. Fauzan a hankali ya ce, to tunda da za ki bani ita ba matsala. Ta ce, yawa ka ƙyale ni Fauzan. Ba fa ƙaunarka ne ba na yi ba. Ka bari da kaina idan na ga 'yar mutunci ce zan raka ka ɓangaren ka. Sai na gama tantancewa zan baka a barka. To ya furta yana murna har da cewa, mama kin san dai ina son ta. Na sani mana, shi yasa ma nake daga maka kafa. A hakan kin daga mini kafa kenan mama? Yi mana, ko na sake matse lamba ne? A'a dan Allah mama. Ta ce, to kar ka sake ka tsallake doka ta. Nan ya ce to, suka karasa ciki. Su Talatu kowa suna shiga ciki Jannat ta ga su ne, ko kallon su ba ta yi ba. Ta tashi ce tare da haurawa sama. Ta bar su a nan suna mamakin irin kallon wulakancin da Jannat ta yi musu. Har da wani jan tsaki ta yi sama. Anna ta ce, lalle Jannat ta shigo gidan daula. Ashe masu kuɗi ne, za ta ci ubanta. Sai mun ɗauki mataki. Talatu ta ce, za mu kulla mata tuku kuwa. Mama ce ta shigo tare da Fauzan. Anna ta tabe baki. Talatu ta kalli mama tare da ɗauke kai can gefe. Ta jawo ban tsaki. Ta ce, ya aka yi ne tsohuwar banza? Yarinya ma ba za ki bari ta zauna a gidanta ba. Ita kaɗai sai kin kawo ta a gidanki. Watan ta yi miki bauta. Ai an faɗa mana komai, zaluntar ta kike yi. Saboda su kulla wa Jannat sharri, saboda mama ta yarda Jannat ce ta faɗa musu. Mama ta kalle ta ce, to sanni iyayen banza. Ai mun san komai. Ba ku ne iyayenta ba. Saboda bakin hali har jikan ki kika kashe, tsohuwar banza. Uwarta ma ku ne kuka sata a halin rashin lafiya, munafukai. Talatu ce ta miƙe ta ce, ke wallahi ki kiyaye mu. Kuma mu arewa ba da yawun mu aka yi ba. Saboda haka ki sa ɗanki ya sakar mana yar mu. Mama ta ce, idan ku jahilai ne, mu ba jahilai ba ne. Fauzan ganin haka sai ya sulale ya haura sama wajen Jannat. Ya bar su da mama suna ta cacar baki. Yana shiga har da sawa ƙofa ki. Ya ce suna can suna cacar baki su ta yi. Jannat tana tsoro ta ce, kar fa su daki mama. Ya ce, maman ce za ta daku? Har kuwa yau da sun tafi da karaya gida. Anna ce ta ce, tashi mu wuce, suka fita. Mama saboda masifa ta manta tare da Fauzan suka shigo. Ta fice ita ma. Talatu kuwa mota suka shige abinsu sai gida. Sai da Fauzan ya daɗe a ɓangaren Jannat ba ma ta manta da shi, sai sanda ta tana tana kwankwasa musu ƙofa tana faman kwala mishi kira. Tashi yayi zai fita, Jannat ta ce, kaga ina zuwa. Ta ɗauko mai wata sabuwar jallabiya da take ɓangaren ta ce, ungo wannan ka saka. Me zaki je ki? Kai dai ka bari zan je wajen maman ne. Fitowa ta yi da kanta ta je ta buɗewa mama ƙofa, ta sunkuya har ƙasa ta gaishe ta. Mama ce take kallon ta baki buɗe, ranta ya baki kirin. Da ganin Jannat ka san akwai magana.
A ƙasa ta durƙusa tana gaishe ta. "Ina yini, mama?" "Yana gidan biki ya arna, dalla matsa ki bani waje." Mikewa Jannat ta ce, "Wanka yake, yanzu zai fito. Ki yi haƙuri, wankan ne ya kama." Mama ce ta kamar zuciyarta za ta buga saboda ɓacin rai. Yanzu Fauzan kenan sai da ya haɗa jininsa da karuwa. Gashi nan ta fito tana mata karuwancin. Komawa ciki ta yi, ta ce, "To tashi ka fita yanzu." Mama ce ta gan shi da sabon kaya, ta tabbata wankan yayi. Yana wani nishaɗi, jinsa yake kamar ya tashi sama saboda farin ciki. Yana zuwa ya rungume mama. Tura shi mama ta yi, ya ce, "Ki yi haƙuri, mu je ki sake kulle ni mama, zan yi biyayya. Ba zan sake fitowa ba. Duk abin da kika ce shi zan yi." Tsaki mama ta ja ta furta, "Ka je can ka karata, na kulle ka ne uban me." Ta juya ta ɓangaren tana masifa. "Ni dai Allah ya kiyaye na karɓe ta a sarka." Fauzan kuwa dariya dinga yi, ya haura sama ya iske Janna tana gyaran gado. "Ki bar shi, bari na je na dawo daga masallaci sai na gyara gadon." Sallah ta shimfiɗa ita ma domin ta yi sallah, shi kuma ya fice yana ta murmushi. Yanci ya samu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.